Da baki saba da wahala ba, kina cikin AC, kina cikin jin daɗi da huta. Gashi gashi muna cikin dajin nan, ba gida gaba ba gida baya. Ki duba yanayin yadda kawai daga mu sai kukan tsuntsaye muke. Ba mu da abin ci irin mangwaro, ba mu da abin sha irin ruwan kogi, sannan kuma ba mu da wajen kwana irin ƙasan bishiya. Shi ne nake bala'in tausaya miki wallahi.
To ni dai in dai ni ne ka ɗauki wannan wani abu, rayuwata da kai ta fi min komai a duniya. In dai zan rayu da kai, to wallahi ban da burin samun wa'innan.
Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar mu? Me yasa suka kasa fahimtar irin son da muke ma junanmu? Ya kamata a ce sun tausaya ma zukatanmu sun samu hutu, saboda gaskiya da ke kaɗai zan iya rayuwa.
Ka daina tunanin wannan. In dai hakan shi zai samu mana da farin ciki, to ka daina tunanin wannan, ka manta da su kawai, mu ci gaba da rayuwarmu.
Na yanke shawarar da bai kamata mu ta rayuwa a daji ba, saboda gaskiya rayuwa, ki duba fa, kusan kwanan mu 7 kenan amma har yanzu ba mu yi wanka ba. Kwanan mu 7 kenan har yanzu ba mu sa wani abin hatsi a cikin mu ba, daga kifi sai mangwaro, sai kuma namun dajin da muke ɗan kakkamawa ƙanana. Ki kina ganin rayuwa haka za ta yiwu kuwa?
To ya za mu? Ƙaddaran mu ce. Ƙaddaran mu ce, ba yanda muka iya. Haka za mu yi ta haƙuri da junanmu.
Gaskiya dole mu samu mafita. Yanzu gaba ɗaya gari an karaɗe ana neman ki. Ni ma kaina na san dama babanku sai ya zargin cewa muna tare. Ban san ya zai yi da iyayena ba, saboda kin san babanki bai da tausayi ko kaɗan. In na koma yanzu na san kama ni za a yi.
To kai kana tunanin daman za mu iya komawa?
Shawara nake so in baki. Gaskiya ni na karaya. Wallahi tallahi na gano cewa mun yi babban kuskure guduwan da muka yi. So nake yanzu in mai da ke bakin gari. Ke ki koma gida. Saboda hankalin iyayenki ya kwanta. Saboda ke kanki samu natsuwa da sukuni, saboda ba za ki iya rayuwa irin wannan dajin ba. Ki duba yadda kika koma fa. Haba Amina, ina tausayin ki. Ina son ki ta yadda ban so in ganki cikin wahala. Kawai ki koma gida, ki yi haƙuri ki zaɓi zaɓin su. Ni kuma zan ci gaba da rayuwata a dajin nan. Kake damu da ni, ni dama na saba wahala. Kin ji? Dan Allah, mu tashi mu je in mai da ke bakin hanya.
Gaskiya ni ba zan iya ba. Kawai ka yi haƙuri. Rayuwata taka ce. Don haka ya faru ni ba komai ba ne a waje.
Kawai. Ni fa yunwa za ta kashe ni. Hello. Barka dai.
Yawa san.
Menene wannan?
Kantin Ghana.
Me kantin Ghana? Zauna mana. Nawa nawa?
10.
Da suga ake yi?
Eh.
Goma goma? Biyar nawa kenan?
₦50.
₦50? To ko ki wuce ko miki fyaɗe.
Ka ban kuɗi.
Kuɗi? Ni uban da kike takama da ki je ki kira ki.
Na Allah malam, ka ban kuɗi na.
Za ki ban ko? Tsohon dan daba ne ni. Sai na miki fyaɗe?
Za ka ga abin da zan yi.
Me za ki? Na to banza. Na nan ba inda zan je. Shegun gari ne.
Shi ne wanga.
Kai.
Kuma ya ce shi hukuma ne, wasu ya mun fyaɗe.
Waye kai?
Oh ya.
Waye kai?
Ni sai da miki fyaɗe?
Haka ce.
Waye kai?
Wane? Ko kun san ni waye kuwa?
Waye ubanka a Northern Nigeria?
Ku kuma bura uba. Ka san ko ni waye?
Waye kai ai?
To na rantse da Allah sai in sa na tube muku kaki. Kun san ko waye ni?
Waye kai?
Shi nuna min ID card ɗinka.
Wa zai yawo da ID card?
Wani ai
Sai ka ce mahaukaci. Za ku sara ko ba za ku sara ba? Kun san ko ni waye?
Ina ID card ɗinka?
To na rantse da Allah. Ni nan kafin ku sa kaki na sa kaki. Tun ina ɗan shekara 7 nike jama'atu.